Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Kamfanin Diop Arrahman ya yi martani kan kalaman wata tsohuwar ejen ɗinsu da ke kuka kan cewa kamfanin ya sutale ta, har ma kamfanin ya yi wata togaciya. Rikicin 'yan daba da ke afkawa juna da sauran jama'a na ci gaba da zama wata babbar barazana a wasu sassan jihar Kano. Muna tafe da fanninmu na nasiha cikin minti guda. Za mu kawo muku tambihi daga Malama Halima, ƙwararriyar masaniyar abinci, wacce za ta kawo mana dalilin da ya sa mutane suke cin abinci su tashi cikinsu yana sacewa. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar mu ta kaico. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne yake muku sallama, tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Faɗan daba a jihar Kano ya tasan ma zama wani babban bala'i na la haula babu tsimi wala quwwata babu dabara, inda matasa ke yin gangan ko ɗauke da muggan makamai suna batarawa a tsakaninsu. Wasu lokutan ma su ringa afka waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. A kwanakin nan dai 'yan dabar na ta iya shagensu a wasu unguwanni, musamman ma dai Ɗorayi, inda da ranar Allah za ka gansu yara riƙe da makamai ana karafkiya. Yaran ma ba su wuce shekara 14 zuwa 18 ba. Amma za ka ga sun ƙware wajen ɗaukar makami samfarin adda da gariyo da sauransu. Babban abin takaici dai shine yawancin iyayen yaran suna sane da abin da 'ya'yansu ke aikatawa. Amma wasu lokutan su ne ma ke ba su kariya ko kuma yin zagarabtu a caji ofis idan an kama yaran nasu. Yanzu haka dai al'ummar wannan yanki na Ɗorayi na cikin jarraba ta yadda yankinsu ke neman zama wani sararin Sambisa, wanda yawancin 'yan dabar ke fitowa rana tsaka suna farmaki. Har ma wani bidiyo da yau aka wayi gari da shi yana yawo a yanar gizo ke nuna hotunan wasu matasa an burma musu takobi ta ciki ta bullo ta baya, suna ta ihu jini na zuba. Gefe kuma wasu 'yan agaji da fararen kaya na ta ƙoƙarin ba su agajin gaggawa. Ko da yake ba mu tabbatar da sahihancin wannan bidiyo na cewar a Ɗorayin abin ya faru ba, amma dai matsalar da ke faruwa Ɗorayin babban garari ne. Dr. Abdullahi Idris Ɗanfodiyo guda ne daga cikin dattijai mazauna Ɗorayi. Ya ce a baya sun yi ƙungiya ta samar da tsaro a yankin, amma kuma rashin haɗin kai daga mutanen yankin da irin matsin lamba da suke samu daga wasu iyaye ya sa suka watsar suka barwa kowa ya kare kansa.
Harkar tsaro ta riga ta lalace, musamman wannan yanki namu na Ɗorayi da Ciranci zuwa Sabon Titi. A ai su 'yan sanda gabaki ɗayansu muna da kyakkyawar alaƙa da su, tare muke yin komai da 'yan sanda, sun san aikin kwamitin mu, sun san komai, tare muke tafiya. To amma abin da ya faru, wannan ƙazafin da al'umma suke mana da cin kashi da ake mana, 'yan unguwa dan su samu hutu muke yin aikin nan, dan su samu kwanciyar hankali muke yin aikin nan, amma su 'yan unguwar su suke zagin mu, suke aibata mu. To gaskiya wannan shi yasa kawai muka ce to mun daina yi, mun jingina aikin, mun daina yi, kowa ya je ya yi aiki a ƙofar gidansa.
Yanzu haka dai lokacin da muke haɗa wannan shiri, manyan kwamandodin rundunar 'yan sanda sun kulle ƙofa suna wani taron gaggawa domin tattauna yadda za a murƙushe wannan matsala. Wata majiya daga rundunar 'yan sandan ta ce an ga shigar kwamishinan 'yan sanda ɗakin taron, idanunsa sun yi ja, ran ɓace. Ga alama ya fusata da irin wannan ɗiban albarka da matasan ke yi. An kuma jiyo shi yana lasar takobin murƙushe su. Haka kuma wata majiya ta shaida mana cewar tuni an tsara girka ofishin antidaba a tsakiyar wannan yanki da a yanzu ake yi wa lakabi da sabuwar Sambisa. Za mu ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano don jin rahoton bayan taron. Allah ya kyauta. To daga batun ta'annatin 'yan daba kuma bari mu dawo kan batun matasan nan da wata mata mai suna Rukayya Ƙofar Mata ke musu jagora kan yadda suke zargin wani kamfani mallakin Sudanin nan Alhadi Jibril ya karɓi kuɗinsu da zimmar kai su ƙasashen Larabawa aikatau. Amma kuma halin ya halaku, ba kuɗi ba tafiya.
Sai dai kusoshin kamfanin sun yi tawaga domin mai da martani kan kalaman na Rukayya da matasan da ke ikirarin an karɓa musu kuɗaɗensu, tare da yin bayani domin wayar da kan jama'a. Sakataren kuɗin kamfanin Suleiman Muhammad Ali ya ce hakika sun san Rukayya kuma tana kawo kwastomomi ana musu aiki. Amma fa zancen an riƙe mata kuɗi babu ƙanshin gaskiya a ciki. Hasali ma ai ita ce ta yi amfani da kamfanin ta karɓi kuɗaɗen kwastomomi, amma kuma bata cika wa kamfani kuɗinsa ba. A saboda haka ne ma yake cewar duk wani matashi da ya san ya biya kuɗi a wannan kamfani kuma tafiyarsa bata yi ba, musamman ma masu cewar sun sayar da gidajensu da baburan a daidaita sahu da suke sana'a. To maza maza su garzayo wannan fili na Inda Ranka ɗauke da rasitansu, su kuma kamfani za su duba nan take za su cike musu kuɗinsu ba gara ba zago. To amma wani matashi mai suna Faisal ya ce yanzu ya shiga duhu domin Rukayyar ta ba shi rasitin kamfani, kamfani kuma ya ce kuɗinsa ba su zo ba. Amma da yake gobe za a haɗu domin tantance komai, mun dakata da batun Faisal sai a nan gaba. A saboda haka wannan sanarwa ce ga duk wanda ya san ya yi mu'amala da wannan kamfani na Diop Arrahman, ya biya kuɗi kuma yana da rasiti bai samu tafiya ba, to ya zo gobe Alhamis da ƙarfe 12 na rana domin tantancewa a biya shi kuɗinsa kamar yadda kamfanin ya nema. Fitar da iska ko kuma tusa wani yanayi ne da mai azumi ke samun kansa a ciki a wasu lokuta. Saboda haka ne ma Malama Halima Musa ya kasai, jami'a mai kula da lafiyar al'umma kuma mai sani akan ingantaccen abinci, ta yi mana bayanin yadda za a magance wannan matsala.
To abin da yake jawo kumburin ciki shine in dai za a ci nau'in abinci masu ƙara ƙarfin jiki kamar nau'in su shinkafa, doya, dankali, makani da sauransu. To wannan shi baya narkewa sosai a jikin ɗan adam. Ana so a haɗa da ganyayyaki, a yawaita cin ganyayyaki, shi kansa dabino ma ana yawaita cin sa zai daɗa narkar da abinci. Nau'in kayan marmari duk in ana amfani da su za su rage wannan kumburin ciki. In dai za a ci abinci a kwanta immediately, to za a sami irin wannan matsalar.
To Allah ya sa mu dace. Yanzu kuma sai rabon kayan abincin gidauniyar Buwa wanda ake bi gida-gida ana baiwa mutane kayan abinci. Wakilin Mamin Abdu Baka Noma yana cikin tawagar, ga yadda rabon na yau ya kasance.
Jirgin tallafin Buwar ya saka unguwannin mahauta da ke Hotoro sai kuma Hotoro Limawa, kuma an bi gida-gida an kai musu kayan abincin, wato shinkafa da taliya da gero da sukari da kuma man girki. Wata bayar Allah ta ce dama ba su da abincin da za su dafa, sai gashi sun samu wannan tallafin abincin.
Wallahi mun gode, Allah Ubangiji ya ƙara arziki, Allah ya ƙara musu liddifi albarkacin Ramadanan nan, Allah saka musu alkhairi. A sosai ma kuwa, yanzu muna murna wallahi sosai sosai.
Za mu dafa yau.
Yau ma ita za mu dafa Ƴaƴan mu yanzu ba mu fara Saka alkhairi.
muke jira. Allah saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode. Allah saka da alheri abin da aka yi mana, mun gode. Allah ya biya bukatan mu.
Tallafin dai bai tsaya iya gidaje ba, an kai wasu ofisoshin jami'an tsaro kamar na VIO da ofishin Civil Defense. A nan ma dai kakakin rundunar, wato Superintendent Ibrahim Idris Abdullahi, ya bayyana godiyarsu ga tagomashin kayan da suka samu daga wani gidauniya ta Buwa.
Muna matuƙar godiya da nuna jin daɗinmu ga kamfanin Buwa, wato ƙarƙashin wannan gidauniya mai suna Buwa Foundation, na wannan kaɓaki na alheri da suka kawo wannan runduna tamu na tallafin kayan abinci ga ɗaukacin jami'an wannan hukuma tamu ta Civil Defense Reshen.
To Allah ya saka da alkhairi ya ji kan kadimul Qur'an. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga kasuwar Sabon Garin Kano, masu kura ne suka yi zanga-zanga bisa wani mataki na hana su shiga kasuwar da aka yi. Wakilinmu Umar Abdullahi Shekana da ci gaban labarin.
Ƙungiyar 'yan baran da ke kasuwar Sabon Gari sun gudanar da zanga-zangar lumanan ne a kan titin gidan gwamnatin jihar kan zargin shugabancin kasuwar na tilasta musu tashi daga guraren da suke gudanar da kasuwancinsu, wanda hakan ke barazana da rayuwarsu. Shugaban ƙungiyar Tasiu Ibrahim ne ya jagoranci zanga-zangar lumanar a yau, inda suke kira ga mahukunta wajen duba halin da za su shiga idan har aka tilasta musu tashi a wannan lokaci.
An ce dukkan mai karamar sana'a ya fita daga cikin kasuwa. Mun je ofishin manajan darakta, mun je, mun je, mun bibiya, mun bibiya. An yi, mun yi, mun yi abin mu ci gaba.
Da kasuwanci a cikin wannan kasuwa, an ce mu fita. A nan muke kasuwanci, muke ci da kanmu, muke ci da iyalanmu. Duk mai baro da ya shigo za a kama shi. Kuma muna ta jin mai gwamna ana cewa dan mai karas da dan mai yalo. Mu kuma mu ne dan mai karas dan mai yalon nan, masu karamar sana'an nan.
Da yake jawabi jim kaɗan bayan zanga-zangar, shugaban kasuwar ta Sabon Gari, Alhaji Abdu Bashir Hussaini, ya yi ƙarin haske kan lamarin kamar haka.
Cewa muka yi baran a fita da shi daga cikin kasuwa saboda sakamakon cunkoso da suke. Kuma ba mu wannan abun ba sai da muka zauna da ƙorafe-ƙorafe na 'yan kasuwa. Za ka zo ka tarar da hanya an sa baro, an kai kanka ka shiga cikin kasuwar ka gani yanda abin yake. Kai kanka a ƙafa kake tafiya sai ka yi zigzag.
Shugabancin kasuwar ya ce akwai tsarin da aka yi musu wajen daina shigowa da baro cikin kasuwar domin rage cunkoson da yake kasuwar.
To Allah ya kyauta. Daga ƙasar Japan kuma, kamfanin yin ƙunzugun yara ko kuma napkin sun dakatar da yi wa jarirai saboda ƙarancin haihuwa a ƙasar, inda suka mayar da hankali wajen yi wa manya. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken bayanin.
Wannan kamfani ya ce sakamakon takaita yawan haifa-haifa a ƙasar na tsarin family planning da ƙasar ke fama da shi, ya sanya wannan kamfani ya daina cinikin ƙunzugun yara. Haka ne ya sanya ya ce zai koma yi wa manya famfas ɗin, duba da sauƙaƙa musu wajen daina sanya gajeren wando tare da karɓar yin amfani da ƙunzugun. Kamfanin ya ƙara da cewa dama dai akan yi na manya, amma ba kasafai ya fiye karɓuwa a hannun mutane ba, sakamakon waɗanda ke sa ƙunzugun fa ba su da yawa, musamman a dattawa da kuma marasa lafiya waɗanda galibinsu suna kwance a asibiti ko kuma suna karɓar magani. Kamfanin ya ƙara da cewa jariran da aka haifa a shekarar 2023 a ƙasar Japan ba su wuce 758,631 ba. Hakan ne sanya kowace shekara ake samun koma baya na samun haihuwar jarirai a ƙasar. Hakan ne sanya wannan kamfani iga cewar babu abin da ya dace face ya shigo da tsarin yadda manya za su riƙa sa famfas ɗin maimakon yadda yara suke amfani da shi.
To an gaishe ka Yusuf Bala Abdallah. Dan uwana na zai aika ga bai tsufa ba, balle mu kai shi Japan. A ci gaba da rabon tallafi da gidauniyar Dangote ke ci gaba da yi a faɗin ƙasar nan, ciki kuwa har da jihar Kano. A yau dai jirgin tallafin na gidauniyar Dangote ya ci gaba da rabon shinkafa a unguwar Sheshe da ke ƙaramar hukumar birnin Kano, bisa jagorancin Hajiya Samira Sunusi Dangote. Wasu daga cikin al'ummar unguwar Sheshe sun bayyana matuƙar jin daɗinsu bisa wannan rabon tallafi da ya zo gare su.
Ko yau ɗin nan yanzu an bani abin da shi zan dafa a gidana da ni da iyalina za mu yi amfani da shi. Allah ya wa Aliko Dangote albarka. Allah ya saka masa da alheri.
Wani abu mun gode wa Allah kuma mun gode wa gidauniyar Dangote, domin mu irin wannan ba shine na farko ba, abubuwa ne wanda tana yi mana mu daban-daban daban-daban.
Muna godiya da wannan ƙungiya ta Dangote Foundation. Sako ya zo daga unguwar Sheshe. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa ifi haka. Allah ya ƙara buɗe. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Jagoran da ke sanya idanu wajen rabon tallafin, Salisu Ibrahim Gote, ya ce za a ci gaba da rabon tallafin kamar yadda shugaban gidauniyar Alhaji Aliko Dangote ya ba da umarni.
Yau muna unguwar Sheshe cikin birnin Kano. Ita ce unguwa ta uku da aka shiga ba da wannan tallafi na shinkafa daga cibiyar Aliko Dangote Foundation tare da jagorancin Hajiya Samira Sunusi Dangote. Za mu bi gida-gida ɗaya bayan ɗaya, in Allah ya so ya yarda kowane gida za a kai masa wannan abinci. A baya mun je Kududdufawa, mun je Alfindiki. Duk Najeriya ne za su amfana da wannan.
Da fatan masu hannu da shuni za su ci gaba da tallafawa mabukata da masu ƙaramin ƙarfi. Wata baiwar Allah na neman agajin naira 65,000 cikon kuɗin aiki da za a yi mata asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ta ce ƙarfinsu ya ƙare, shine ma dalilin neman taimakon. Sai kuma wani matashi Abdullahi Ibrahim da ke neman agajin naira 50,000 bisa aikin da za a yi masa asibitin lura da mafitsara. Sai kuma wata ƙanƙanuwar yarinya da ke roƙon a taimaka mata da naira 30,000 kuɗin inhela ta masu asma da kuma magungunanta. Ita ma iyayenta sun ce ba su da hali. Don haka suke roƙon bayan Allah a agaza musu. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaico.
Ina da ɗa guda ɗaya wanda shi kaɗai Allah ya bani, shi kuma yana da mata ɗaya da 'ya'yansu biyar. Kuma muna zaune gida ɗaya, hakan ne yasa nake sanya wa matarsa idanu. Duk abin da ya siya mata sai in ce ni ma sai ya yi min. Yaro ne mai biyayya, bai taɓa nuna rashin jin daɗinsa akan abin da nake musu ba. Ita ma matar tasa an yi sa'a tana da hankali, duk irin takurar da nake mata bata taɓa ƙin yi min biyayya ba. Hatta kayan abincin gidan da kuɗin cefane a hannuna suke, yadda na dama haka za a sha.
Kwatsam Allah ya yi wa yaro na rasuwa sakamakon haɗarin mota. Bayan fitarta daga takaba aka yi rabon gado. A nan ne 'yan uwanta suka nemi a siyar da gidan da muke ciki domin kowa a bashi haƙƙinsa. Za su cika su siya mata wani a kusa da su don ba za ta ci gaba da zama da ni ba. Haka kuwa aka yi, aka sai da gida. Aka bani kasona na tafi yawon haya. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, yanzu komai nawa ya ƙare. Duk wanda ya sanni a da in ya gani yanzu sai ya tausaya min. Daga ƙarshe wannan yarinya surukatawa ita ta zo da kanta har inda nake cin arziki ta ɗauke ni inda ta bani ɗaki ɗaya a gidanta. Ita ce ci na, ita ce sha na. Wallahi in na tuna irin gallazawar da na yi mata sai in ji kunya ta kama ni. Da fatan wannan zai zama darasi ga masu gallazawa surukansu irina.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne za mu ja labulan shirin a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori, sai kuma Zinnira Garba Balladi, Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada da ku. Samira Sa'ad Zakirai ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bis salam.